Akpabio ya musanta rahoton alkawarin tabbacin tikitin takara ga sanatoci a APC. Peter Obi bai ji daɗin ƙudurin gwamnatin Tinubu na ɗaukar dakarun tsaron gandun daji a jihar Oyo. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da Manjo Janar Abubakar Rabe sun buƙaci gwamnati ta sako musu 'yan uwansu da dabbobinsu. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya musanta rahotannin da ke cewa ya yi alƙawarin tabbatar da tikitin takara ga sanatocin da suka faɗi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, yana mai cewa an sauya maganarsa ne kawai. A cikin wata sanarwa ta mai bashi shawara kan yaɗa labarai, ya ce maganganunsa sun kasance na nuna tausayawa ga abokan aikinsa da waɗanda abin ya shafa, tare da jaddada cewa shugabancin APC ne ke nazarin matsalolin da suka taso daga zaɓukan fidda gwani, ba wai batun rabon kujeru ba. Akpabio ya kuma jaddada cewa yana goyon bayan bin doka da tsarin jam'iyya, yana mai gargaɗin cewa dole a bari harkokin tsaro da zaɓe su gudana cikin tsari, yayin da ya ƙi goyon bayan duk wani binciken majalisa da ka iya shafar ayyukan sojoji a yaƙi da rashin tsaro. Mai ba tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i shawara kan kafafen yaɗa labarai, Muyiwa Adekeye, ya zargi hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC da hana tsohon gwamnan samun damar ganin likita yayin da yake a tsare, duk da rahoton cewa yana fama da matsalar ido. Adekeye ya ce El-Rufa'i ya nemi a kai shi asibiti saboda idanuwansa sun yi ja da kumburi ga ƙaiƙayi, amma jami'an ICPC sun ƙi amincewa, duk da cewa a baya an kai shi asibitin ido a ranar 4 ga watan Yuni kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ya ƙara da cewa iyalan El-Rufa'i da lauyoyinsa sun bayyana damuwa kan halin da yake ciki, suna mai kira ga hukumomi su mutunta umarnin kotu da kuma ba shi damar samun cikakkiyar kulawar lafiya. Sai dai hukumar ta ICPC ta musanta zargin. Ɗan takarar shugaban Najeriya a NDC, Peter Obi, ya soki amincewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar ma'aikatan tsaron daji kusan 1,000 a jihar Oyo. Yana mai cewa matakin yana nuna rashin ingantaccen shugabanci da rashin tsari wajen tunkarar matsalar tsaro. Obi, a cikin saƙon da ya wallafa a X, ya ce matakin ya zo ne cikin gaggawa ba tare da cikakken shiri ba, yana mai alaƙanta shi da abin da ya kira salon gwamnati na magance matsala bayan ta faru, maimakon shiryawa tun da wuri. Ya kuma yi kira da a ɗauki matsalar tsaro a matsayin abu mai faɗi da ya shafi dukkan jihohi. Yana tambaya ko irin wannan mataki zai shafi ƙasar baki ɗaya, tare da jaddada buƙatar tsarin tsaro mai haɗin kai da tsari mai ɗorewa. Ministan Abuja, Nyesom Wike, ya ce jajircewar shugabanci, hangen nesa da ƙarfin siyasa na Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya taimaka wajen rage giɓin ci gaban da Najeriya ke fama da shi. Wike ya bayyana haka ne a wajen taron yaye ɗalibai na Jami'ar Port Harcourt, inda ya ce manyan ayyukan more rayuwa da ake aiwatarwa a faɗin ƙasar na nuna shugabanci mai manufa da tsari. Ya ƙara da cewa ayyukan tituna, layin dogo, wutar lantarki da gidaje da gwamnati ke aiwatarwa suna nuna sauyin da zai iya kawo ci gaban tattalin arziki. Yana mai jaddada cewa ci gaban ƙasa ba zai yiwu ba sai da ci gaba mai ɗorewa a fannin ababen more rayuwa. Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya da iyalinsa sun roƙi gwamnati da hukumomin tsaro su taimaka wajen ceto su daga hannun 'yan bindiga, bayan da aka sace su a kan hanyar Karaduwa zuwa Matazu da ke a jihar Katsina a makon da ya gabata. A cikin wani bidiyo da aka yaɗa a kafafen sada zumunta, ma'auratan sun bayyana wasu buƙatu da masu garkuwa da su suka gabatar, ciki har da nema a saki wasu mutanensu uku da aka kama a baya da kuma mayar musu da dabbobinsu da aka ƙwace. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce har yanzu ba a fitar da sanarwa a hukumance daga gwamnatin Katsina ko hukumomin tsaro ba a kan lamarin, yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin iyalan waɗanda abin ya shafa da jagoran 'yan bindigar da ake zargin ya yi garkuwa da su. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Akpabio ya musanta rahoton alkawarin tabbacin tikitin takara ga sanatoci a APC. Peter Obi bai ji daɗin ƙudurin gwamnatin Tinubu na ɗaukar dakarun tsaron gandun daji a jihar Oyo. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da Manjo Janar Abubakar Rabe sun buƙaci gwamnati ta sako musu 'yan uwansu da dabbobinsu.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku kasance lafiya.